Waliyai ma'abota alkhairi da salaha ko? To, za mu ambaci waɗanda ya haɗu da su. Farkon mutumin da Shehu Tijjani ya fara haɗuwa da shi bayan ya fito karo na biyun nan, daga cikin manyan kudubai, manyan waliyai, shugabannin tarbiyya, shine babban kudubi shahararre Maulana Tayyib bin Muhammad bin Abdullahi bin Ibrahim Yamlahi Al'alami Alwazzani. Shine farko wanda Shehu Tijjani ya hadda shi, Allah ya ƙara mar yadda. Wato Shehu Tijjani ya karɓi abubuwa a hannunsa, ya ba Shehu Tijjani ɗariƙa, sannan ya ce Shehu Tijjani ya dinga bayarwa. Shehu Tijjani ce, a na karɓa, ni zan yi, amma ba zan ba wani ba, ba zan ba wani ba. Shi wannan wali ya rasu ranar Lahadi, ƙarshen watan Rabi'u Sani, shekara ta 1180. A lokacin Shehu Tijjani shekarunsa 30. A lokacin shekarunsa 30. Shi wannan wali an binne shi ne a Wazzan, ta gamma da wallahi rahmati. Daga nan Shehu Tijjani ya haɗu da wani babban wali, ana kiransa Abul Abbas Saidi Ahmad bin Muhammad bin Ahmad bin Ibrahim Sikilli Al'uraidi Al-Husaini. Yana daga cikin 'ya'yan Saidi Ali Al-Uraidi, ɗan Al'imam Ja'far Sadiq. Shi wannan waliyin jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sufi ne babba shahararre. Yana daga cikin waɗanda suka riski makamin ƙudbaniya a Fas, ƙudbaniyatul uzma kuma. Amma shi ba a tabbatar cewa Shehu Tijjani ya karɓo na ba a hannun shi ba, amma dai sun haɗu. Amma Shehu Tijjani bai ce ga abin da ya bani ba, sai lokacin da Shehu Tijjani ya samu Fatul Akbari, sai aka ga yana yawan ambatan shi, yana yawan maganarsa, yana yawan yabansa. Kuma shi wannan waliyin Saidi Ahmadu Sikilli, ana hakaitowa cewa daga cikin karamominsa duk taku ɗaya izu 5 yake. Duk taku ɗaya izu 5 yake yi. Haka daidai wurin yanka ko? An samu wurin yanka. Yawwa, Allah ya taimake su. Yawwa, mun dan batun da suke so a dan faɗi wani abu su yanka, to an dan faɗi zai su yanka. Duk taku ɗaya izu 5 yake. Bawan Allah wali ne sali. Wato mutane kullum suna jahiltar abin da Allah ya musu, kuma da gangan. Yanzu a cikin wayarka sai a samu abubuwa da yawa masu ban mamaki. Akwai abin da za ka danna cikin wasu mintuna abin ya ma saukan ƙur'ani. Kana dannawa kawai wi zai wuce ya sauke. Suwa suka yi wannan abu? Turawa. Wannan kuma bawan Allah ne, shekarar shi 5, 7 ya haddace Alƙur'ani, yana ta karatu, yana ta karatu, ya kai shekara 80, Allah ya bashi wata karama albarkacin hidimar da ya Alƙur'ani. An faɗa ka ce baka yadda ba, ka ɗauka kai da shi iri ɗaya ne. Don haka Shehu Tijjani, Allah ya ƙara mar yadda, ya haɗu da wali na uku, shine Saidi Muhammad bin al-Hasan al-Wanjali. Wannan wali, lokacin da Shehu Tijjani ya zo masa da suka haɗu, farkon abin da ya ce masa, innaka tudriku maqama Shazali, innaka tudriku maqama Shazali. Kai ɗin nan na gani Allah ya nuna min zaka riski matsayin Abul Hasan Shazali. Ya gaggaya wa Shehu Tijjani waɗansu maganganu na asirai wanda ba su fito fili ba. Sannan har ya gaya wa Shehu Tijjani ƙarshen lamarinka kaza ne zai faru. Amma Shehu Tijjani bai karɓi wurdi a hannunsa ba. Ya rasu shekara ta 1185, a lokacin Shehu Tijjani shekarunsa 35. A haƙƙin waɗannan waliyan guda uku da Shehu Tijjani ya haɗu da su, shine wato Ibnu Babal Alawi, Allah ya ƙara mana yadda yake faɗi, yake cewa fa kana min jumlati man atahu min awliya asrihil awwahu sayyiduna tayyibu kilfatul fudal wa farisul halbati Ahmad Siqal wa gairu hazainika min ahli minan ka sayyidi Muhammad ibn al-Hasan ko Najl al-Hasan, wa huwa allazi qala li hadha al-kamili la budda tudriku maqam shazali. To daga nan Shehu Tijjani ya hadda wani babban wali shi ma Saidi Abdullahi bin Said al-Arabi ibn Ahmad bin Muhammad, wanda ake kiran shi Ibn Abdullahi, haka ake kiran shi. Yana daga cikin 'ya'yan Saidi Ma'anil Andalusi. Wato Shehu Tijjani ya haɗu da shi, sun tattauna akan al'amura masu zurfi a cikin sanin Allah. Lokacin da za su rabu, bayan Shehu Tijjani ya miƙa mai hannu sun gaisa, sai ya riƙe hannun, sai ya ce Allahu ya akuzu biya duka, Allahu ya akuzu biya duka, Allahu ya akuzu biya duka. So uku yana gaya mai, amma Shehu Tijjani bai karɓi komai a hannunsa ba. Shi kuma ya rasu shekara ta 1188, a lokacin shekarun Shehu Tijjani 38. An binne shi daidai kabarin iyayensa da kakanninsa kusa da kubbar babban kudubin nan, shine Saidi Ahmad al-Yamani, ana aka yi mai kabari. Sannan Shehu Tijjani ya ci gaba da tafiya, ya haɗu da wani babban wali, alwaliyu Salihul Malamatiyu Abil Abbas Saidi Ahmadu Dawashu Tazi. Wannan wali Shehu Tijjani ya haɗu da shi a wani gari Taza, ya ba Shehu Tijjani wani zikiri. Da ya ba Shehu Tijjani zikirin, sai ya ce masa ilzamil khalwata wal wahdata wa zikra wasbir hatta yaftahi Allahu alayka fa innaka tanalu maqaman aziman. Wannan zikirin da na baka, kar ka karanta shi a waje, su je waje man wanda yake wurin ya daina bari yara suna shigowa. To ya ce masa ga wannan zikirin na baka, amma kar ka karanta shi a waje, ka dinga karanta shi a cikin halwa, domin na gani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka wani irin matsayi wanda yake matsayi ne mai girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Shehu Tijjani ya ce a shi ba zai halwa ba, duk abin da za a bashi a bashi kawai, amma ba zai halwa har ya samu fatul akbar, a ce shi almajirin wane, ya ce manza Allah ne zai mai wannan izinin sannan yayi. To shine sai walin ya ce masa to karɓa, ilzam haza zikira wa dum alaihi min gairi khalwatin wala wahdatin fayaftahu Allahu alayka ala tilkal hala. To gashi je kai a haka din. To wannan wali Allah ya kara mar yadda ya rasu a birnin garin Taza daren 18 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1204, a lokacin shekarun Shehu Tijjani 54 wannan waliyin ya rasu. Kuma shi ya gayyato wanda za su zo jana'izar shi kafin ya rasu. Nan ma wurin yanka ne ko? Nan ma zai kyau. To shi wannan waliyin da zai rasu, shi ya dinga bin gidaje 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 na almajirai da dangi da yan uwa, cewa ku zo jana'iza ƙarfe kaza a gidana, ku zo jana'iza, ɗanka ya rasu ne, ku dai zo jana'iza ƙarfe kaza a gidana. Yana ta sanarwa, sai da ya dawo ya zo ya shiga yi abubuwan da zai yi, sannan Allah tabaraka ta'ala ya karɓi rayuwarsa, aka yi masa wanka, sai gashi suka ce ai shi ya kira mu. Kowa ya tashi sai ce ai shi ya kira ni, ai shi ya gayyace mu, ai shi ya gayyace mu. Allah ya ƙara masa yadda. Wannan duka yaddar Allah ne, kai ma kai abin da Allah zai yadda da kai ka gani. Kar ka zauna kana ta zumbura baki akan abin da baka san kanshi ba.